Ku umarce shi ku ce je ka zauna da Baffa Hotoro. Ko gane jama'a? A matsayina na ɗan ƙaramin almajiri, a matsayina na ɗan ƙaramin ana wannan guje-gujen, ya daina guduna, ya daina tsoro na, kuka aiko shi ya zo ya zauna da ni. To wallahi jama'a, wannan ita ce hanya guda ɗaya da 'yan Tijjaniya za su iya tabbatarwa da duniya cewa suna da wani yaro wanda zai musu tallan ɗariƙar Tijjaniya. Amma matuƙar yaron har yanzu yana tsoro na, matuƙar wannan yaron har yanzu yana tsoron haɗuwa da ni, matuƙar yaron nan ina bin sa lungu da saƙo, yau karo na biyu kenan, shekara 2 da suka wuce haka abin nan ya faru, wannan shekara ma ya ƙara maimaituwa. Nan ƙasar Ghana yaron nan ya shigo, muka biyo shi da tada littattafai, aka zo aka yi ta fama, aka ce ya tafi Akra, kafin ka ce kwabo aka ce ya koma Bauchi. To a wannan shekarar ma an kuma maimaitawa. Yanzu ga mu a garin Kumasi, an ce wannan yaron ya riga ya tattara kayansa ya yi gaba. Jama'a, menene abun?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Baffa Hotoro, kana son ka jawo wa kanka ruwan da ya fi ƙarfinka. Kana son ka jawo wa kanka ruwan da ya fi ƙarfinka. Saboda kai damun tun asali baka ramin kanka, sai idan wani ya haɗa, ya haka rami, sai ka zo ka ce kai ma da ka faɗa cikin wannan rami. Kuma idan ka zo ka faɗa cikin ramin ma kullum kunya kake ji, baka haɗa ramin kanka. Sai dai idan mutane sun haɗa rami, sai ka zo ka shaida ka faɗa, kuma ƙarshen ta kunya za ka zo ka ji. Wadda kullum ba wata maudu'i da da a zo a shiga tattauna ta a wannan ƙasa, ka zo ka faɗa cikin wannan maudu'in, face kunya za ka ji da kaskanci da izgilanci. Wannan shine wato abun da yake tabbatuwa a gurinka. Da farko dai wallahi kaga dai ni a cikin ɗaliban ɗarika ko a cikin almajiran ɗarika, a cikin almajiran ɗarika wallahi ni ƙarami ne ko? Karami, ƙarami ko? To wa billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗanda suke kira na su ce in rabu da kai, in fita sabganka, saboda su kai baka da alaka da su. Su ba su san ma ina kake ba, don haka su kar i ɗauka idan ma na ma raddi, na yi ma ahali sunna raddi, saboda kai baka daga cikin ahali sunna. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana an faɗa min ita. Suka ce ba su taɓa ɗaukanka a mai hankali ko so ɗaya ba. Ba a taɓa ɗaukanka kai mai hankali ba ne, kai kawai cati faɗi ne kawai. To yaushe maulana mai hankali, mai hankali dai zo da mara hankali wanda aka yadda cewa shi ɗin mara hankali ne? Kai fa an yadda mara hankali ne. To ta ya dai zauna da mara hankali? Wallahi ko da ci wannan Anas ɗin da ya haƙa wannan rami, duk da shi jahili ne bai da ilimi, amma ya fi ka nisuwa. Ya fi ka nisuwa. Kai masalanka baka da nisuwa ne. Kai kuma har a ji tsoronka, ni ma ban ji tsoronka ba, ballantana wannan. Mu kuma a ce mu ji tsoronka, a me ne da za mu ji tsoronka? To bari in baka shawari, idan kana son maulana ya zauna da wani ɗaya daga cikinku, don Allah muna son mu san malaminka tukunna. Ka fito ka ayyana mana malamanka, mu san malamanka, mu ga yaya zurfin iliminsu yake, ya tasirin karatunsu yake. Sa'annan mu ce to watakila maybe kai ma kana da ɗan wani ɗan tasirin ilimi kaɗan tukunna. Idan muka ga tasirin malamanka ma ba wani tasiri suke da shi ba, in dai Sa'idu mai kwanon da yake jinginuwa da shi ne malaminka, to gaskiya kai baka kai a zauna da kai ba. Baka kai a zauna da kai ba. Baka kai a zauna da kai ba. Sai dai idan in ka taɓa fita waje, kai ka to sai ka ɗauko malaman kan ka zo da su. Malaman kan ya kamata in ma Larabawa ne a zo a buga larabci zalla, karama a yi Hausan tukunna. Idan aka buga larabcin mu da mu zo mu fassara abin mu da Hausa. Kai kan kai kaɗan wallahi, saboda baka da nisuwa. Kaga kai baka da nisuwa. Alkanawi shi ma bai da nisuwa. Wallahi da idan mutum zai zauna a yi magana ta ilimi ko a yi munazara ta ilimi, wallahi gara mutum ya zauna da Anas.
Wallahi tallahi gwara Anas ya fi ku nisuwa, kuma ya fi ku sanin mutuncin mutum da kiman mutum, ba zai taɓa zagin mutum ba. Yanzu kai ka jefa kana zagin mutane, ka ce wai Burema wani, ka ce wani zindiki, kuma wai hakan kake so a zo a zauna da kai bayan kai baka san darajar mutane ba, baka san kiman mutane ba. A wannan ba zai taɓa yiwuwa a zauna da kai ba. Wannan ba abu ne wanda zai yi ba. In dai baka canja tsari ba, to har abada, har abadan abadina ba za ka taɓa zaunawa da ƙaramin almajiri ma, ballantana babban almajiri. Wannan shine gaskiyar magana. A guje ka, me a gurin ka da a gudu? Da me kafi mu? Da me kafi Maulana? Kai kake cewa Maulana wai yaro. Ai babu yadda za ka yi ka gamsar da mutane cewa ka fi sa ilimi sai idan an kalli ilimin a aikace. Dan alfahari kawai, alfaharinka na banza, baka da ilimin komai, kana tafiya gauɗo, baka san ma ina zaka je ba, ka ɗauka kai mai hankali ne. Wala baka san me yake yi ba, baka san ma me yake yi ba totally. Da ka san kanka, da ka san yadda ake kallon ka, da ba za ka fito ka dinga wannan ihun ba. Kawai me ya jawo nan shine baka san yadda aka ɗauke ka ba. Suwaye ne almajiranka? Suwaye ne ɗalibanka? Suwaye ne kuma malamanka? Babu fa, babu fa. Baka da malamai, baka da ɗalibai, raddin ma baka iya ba. Duk mutum da zai zo ya zauna ka ga minti 30 yana zage-zage, to wannan fa ba raddi yake ba, a'a, yana more bakinsa ne. Kana more bakinka ne, amma mutum maganan ilimi, baka da ilimi, kai haƙuri ko? Abul Fatahi ba sa'anka ba ne ba, ba ajinka ba ne ba, ba saranka ba ne ba, ba sa'an tattaunawanka ba ne ba. Baka da hankali, baka da hankali ko kaɗan. Hankali ma inda ya bi baka bi wannan gurin ba. Inda ma hankalin ya taɓa bi ma kai baka ma bi gurin ba. To kai ne mutum da ya zo zauna da kai a baka da hankali? Ya dan fara zama da kai mara hankali ta yaya? Jaki kawai.